Tashar Kundin Shahara.
Kusan dai idan da sabo, to za a iya cewa Adam A. Zango ya saba haɗuwa da irin wannan ƙalubale, domin kuwa tun ba yau ba, wasu daga cikin malamai suke muzanta masa yunƙurin da yake yi a cikin harkarsa ta fina-finai.
Alaƙar mai da ke tana nufin sa'a. Kiraye ni.
Tun a lokacin baya da jarumin ya ba da sanarwar cewa yana neman mace budurwa wadda bata kai shekara 20 ba, domin zai saka ta a wani sabon fim ɗin shi mai suna Sabon Sarki. A lokacin ma wani malami ya yi masa dirar mikiya, inda ya zargi jarumin da ɓata tarbiyyar yara.
Eh, komai na.
To a wannan karan ma dai jarumin bai tsira ba, kasancewar ya saka Ummi Rahab a sabon fim ɗinsa mai dogon zango na Farin Wata Shakallo.
San zaki zantuka cikin tsari idan kin ka.
Malamin da wanda ya ce sunansa Musbahu Ahmad daga ƙasar Jamus ya yi zafafan kalamai akan Adam A. Zango kamar yadda za ku ji yanzu.
Malami, ina baka dubun gaisuwa da fata alheri. Mai magana Misbahu Ahmad daga ƙasan Jamus. Zan yi wani tsokaci kaɗan game da zancen da ka yi kan batun Malam Bello ko waye da ya bayani game da manyan jarumai masu fina-finai masu lalata tarbiyyar 'ya'ya da kuma waton 'yan mata. Ka duba, akwai ta yariya da wani lokaci ta wani waƙa ko wani wasa tare da shi Adam Zango, ana ce mata Ummi Rahab. Tana shekara 12 ko 13. To yanzu yariyar ta samu shekara 15 ko 16. Ta bar makaranta, ta kuma dawo, ta kuma shiga harkan fimin nan. Shi kuma Adam Zango ya kuma ɗauke ta mai da ta cikin fina-finai. Ina iyayen wannan yariyar nan suke? Kaga tun yanzu za a fara lalacewa kenan. In su suna tsufa, kaga suna koyar da sabon generation da ke tashi, yara da ke tashi, suna ƙara koyar da su wannan tsiyan nan. Ko da su sun tsufa, ai sun ɓata wa'anda ke ƙasa, su ma sun yi. Ni yariyar da ta shigo kwana-kwana ga ita Ummi Rahab nan, malam, ina ga akwai magana da dama kuma kan wannan yariyar, saboda iyayenta ban tsammanin suna lissafi ko sun san abin da suke hange ba. Inda sun san abin da ke cikin wannan harkar fina-finai da wannan abubuwan da waƙe-waƙen nan, ba su tura yariyar nan ta bar makaranta ta koma ta bi wa Adam Zango kuma ta kuma fara wasu wani fina-finai. Yariya shekara 16, 15, ina ga dewa na ganin kan internet, kan YouTube, abubuwa suna wasu fina-finai, wasu waƙoƙi da Adam Zango da sauran mawaƙa. To yariyar ga ta bar makaranta tun yanzu, ta fara, ta bar kasu, ta fara wanga. Malam, kaga akwai wani tarbiyya kuma wurin nan kenan. Kuma abin da ya kamata a riƙa, malam, ina ga ba a samun malami tsayayye ya tsaya gaya musu gaskiya. Duk abin da suke yin nan ba abin da ya kasance na falkarwa. Duk a tsaya a gaya musu gaskiya, abun nan bai dace ba ga addini. Yawwa, suna ɗebe nasu ƴaƴan, amma suna sa ƴaƴan wasu. Sheku ɗebe naku ƴaƴan, sheku sa ƴaƴan wasu. Malam, ka duba wannan ma na zama kamar cikuici ko sakamakon da ya zamto zaka ga kowa yayi fim shi ga yana da wuya. Yana cikin harkar film ne, kaga auren shi na da wuya. In ma ya ƙara film ya zo gida yana zo yana sana'ar shi, auren shi na da wuya. Kowa na tsoro ya ce ya shiga wajen nan, saboda su sun daga kansu sama, ba su auren talaka, ba su auren wanda ke dabara, a'a. Kuma abubuwan da suke yi cikin fina-finan nan, kowa na tsoro in aure ki, kin yi film na gani ki soka ma wani wuka, ki fasa ma wani kwalba, she ni in zo in ɗauke ki in aje ke matana, me ke nufin gobe da ke ba za ki aikata min wannan aika aikan da kika yi a cikin filmin nan ba. Ka gani malam, abin magana sosai. Eh, tarbiyya dai malam, she mu ta addu'a. Ba mu san yadda za mu yi harkar nan ya lalace ba. Inda mun sani malam, da mun yi. Eh, amma gudunmuwan da ya rage kuma ya rage gare ku ne da gwamnati, su ne abin da za su iya su yi faɗi a shi su ma a cikin ƙasashe. Shi sa in dai gwamnati ya tsaya muku, abin nan dole ta watse. Saboda a lahira in zaka tashi, zaka tashi mai mabiyin wanda ya koya maka wani abu. Malamai, ku kun san hadisi da dama. Akwai hadisi da ke ce mana wai man tashabaha bi qaumi fa huwa minhu. Wani kuma hadisi kuma ce mana man dalla ala alkhairi ka fa'ilihi. To malaka, ga wannan duka abubuwa ai abu ne da muka kamata mutum yayi nazari ko. To ba zan dai cika malam da surutu ba. Shi sa ce malam, Allah sa muku hannu kuma Allah tanye ku. In dai gwamnati ya sa muku hannu a iya watsar da wannan abu, malam, dole dole a yi. Nan ganga wanga bawan Allah cine da ke kwaikwayon musulmai, ya sa jallabiya da hula na Hausawa, yana taba 'yan mata, yana film da bai dace ba na batsa. An ɗauke shi an kai shi kotu, ana aika shi wasiƙa saboda ya daina, saboda wato yana ɓata sunan musulmai. To mu musulman kuma fa da muke ɓata tarbiyyar namu ƴaƴan fa, menene mu ma ba iya kai wa'annan mutane nan kotun don su daina wannan abu, don kasu ɓata rayuwar ƴaƴanmu zuwa gobe? Me yasa ba a yi wannan? Malla, abun sa hankali ne cikin wanga abu. In dai an kai wannan mutumin nan kotu saboda wannan ya bar abubuwan nan, to mutane mu a nan yanzu za a su ma kai su kotu, abun nan a daina.
Eh, in ma su manyan sun yi, yara ƙananan shekara 16 ko 17 ka a sa wannan irin wannan yara film, saboda in aka fara sa su yanzu mala ya ƙare, ba karatu kenan. Dole ne kaga wani na kankani yana sha'awar ya shigo wannan filmin nan. To in dai ba za a tsaya tsayin daka a tsaye da maganar nan yadda za a yi su kuma a kai su kotu kan batun a aji doka ba, harkar nan bai yi. In an bar filimin a bari, in kuma za a bari za a yi filmin nan, yara ƙananan shekara 16, 17, kada wani ya ɗauke shi sashi fim. Saboda mu ma a addinin musulunci mu ma muna da haƙoƙi ko in malamai ba su gaya musu gaskiya da wayan suke bi su mazhabin su, in su ba su iya su bayyana musu gaskiya ga abin da ya dace da abin da bai dace ba. To ku halin sunna zama to kamar halin sunna wal jama'a, kuna bin sunna annabi ne, sai ku bar ku su gane tarbiyyar ƴaƴan mu shine important. Bai yi a bar yaro shekara 16, 17, ko iyayen sun ba da amsa eh ya ta yi fimin nan, to dokar ƙasa ba ta dace, bai sa a yi wannan ba. In su sun nemi shekara 20, 30 su ta yi, su sun tun gurɓace. To amma 'ya'yan mutane su a riƙe musu tarbiyyarsu. Dokan addini ya kamata ya aje wannan doka, mu san ga abin da yake tafiya a kai.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.
Cire batun shakka, hakan ne ya saka nake.